Turawa suka sanya ƙasar Mali a cikin taswirarsu, sannan suka rubuta sunan Mansa Musa a yarensu na Latin da inkiyar Rex Mali, ma'ana sarkin zinariya. Mansa Musa bai kasance mutum mai iya arziki ba kawai, ya kasance mutum mai imani, ilimi, sannan kuma mai tarin abubuwan tunawa. A hanyar dawowarsa ya ɗauko masana, masu zanen taswira ta birni da kuma gidaje, malamai masu koyarwa da dai sauransu, domin canza zubi da tsarin ƙasar Mali don ƙara ciyar da ita gaba. Ya gina masallatai, makarantu da ɗakunan karatu da bincike. Timbuktu ta zamo birnin littattafai, inda ilimi ya zamo kuɗi, sannan karatu ya zamo gado. Domin wasiyar Mansa Musa ta yau da kullum ita ce: arzikin gaskiya ba shine yawan abin da ka tara ba, arzikin gaskiya shine yawan rayukan da arzikin ya amfanar. Sai dai kuma Musa ya kasance mutum mai kyauta, amma ba kowa ne ya kasance mai kyakkyawar zuciya ba. Turawa sun ga zinariya, sun ga tsarin garuruwa, sun ga ilimi da tsaro, kuma sun tambayi kansu: idan Afirka tana da wannan tarin arzikin da muka iya gani, to yaya kuma girman wanda take da shi da bamu sani ba zai kasance? Dalilin wannan jin kai na Mansa Musa, duniya ta ga abin da bata san Afirka tana da shi ba. Boyayyen sirri ya fito fili. Turawa sun gani, sun rubuta, sannan kuma sun shirya mummunan makirci. Sai suka shigo ƙasar Mali da tsararren shiri a takarda, da fara a matsayin masu fatauci, sannan suka ɗana tarko. Daga ƙarshe suka yi wa ƙasar Mali fashi da tsakar rana. Bayan mutuwar Mansa Musa a shekara ta 1337, dukiyar ƙasar Mali sai ta zamo rauninta. Abokan gaba sai suka kusanto, sannan suka kulla makircin da ya haifar da yaƙin farar hula da rikice-rikice da dama. Suka ƙwace ƙarfin iko, sannan suka ci amanar mutanen Afirka. Zinare ya kirawo makiya, daula ta durkushe. Ƙarni bayan ƙarni, Turawa suka dinga shigowa ƙasar Mali ba don haɓaka dukiyar ta ba, sai don rufe mata baki da sace ta. Suka sace wa ƙasar Mali zinare, yaruka, addini da mutane a matsayin bayi. Suka bar mata gidajen yari da tarin bakin ciki. A yau za su koyar da ku akan Alexander, Churchill, Napoleon, amma ba Mansa Musa ba. Ba za su ba ku labarin mutumin da ya bayar da kyautar zinare ga duniya ba tare da ta mayar masa ba. Amma me yasa? Saboda labarinsa ya karyata tatsuniyar cewa Afirka nahiya ce matalauciya wacce ba ta da tarihi, cewa girma da daraja daga yammaci kaɗai ya samo asali, cewa sarakunan baƙaƙen fata ba su kasance sarakunan da za a yi alfahari da su a duniya ba. Amma menene gaskiya? Mansa Musa ya kasance hamshakin mai kuɗi, mai arziki da tarin dukiyar da ka iya durƙusar da tattalin arzikin ƙasashe. Daularsa ta gina ilimin da ya ci gaba da rayuwa har bayan ransa. Sun yi ƙoƙarin goge shi a tarihi, amma sai dai kuma zinare baya yin tsatsa. Sannan ita gaskiya tana magana ko da an rufe mazirarin muryarta. Kada ku kidaya adadin zinaren da kuka mallaka, ku kidaya adadin rayukan da kuka taimaka da shi, saboda kyakkyawan suna yana yin tsawon rayuwa fiye da ɗimbin dukiya. Wannan ita ce wasiyar yau da kullum ta Sarki Mansa Musa. Amma a yanzu labarinsa ya ci gaba da rayuwa, ba a jikin kwandaloli ba, a cikin zukatan 'yan Afirkan da suka yi alkawarin ƙin mantawa da kuma yaɗawa. Wannan ba iya tarihin Mansa Musa ba ne, wannan tambarin Afirka ne. Kada ku bari irin waɗannan labaran su ci gaba da shuɗewa a cikin rairayi. Ku yi liking, ku yaɗa shi, sannan ku danna alamar follow ko subscribe ga wannan shafi domin samun waɗansu labaran da suka birne akan Afirka. Sunana ɗan Afirka, an haife ni a Afirka, kuma ina alfahari da Afirka.